To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci, kamar yadda na gaya muku, mukan tattauna akan dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Za mu tattauna yanzu akan batun damben Garkuwan Cindo da Autan Mamman, wanda mutane suke ta ƙorafe-ƙorafe cewa a tsaida wannan dambe, wasu ce a dakatar da dambe, wasu ce kuma a ba da lokaci ma kafin a ci gaba da wannan dambe, saboda yanda ake yanayin yanda ake damben kare jini biri jini. To na yi muku alƙawarin cewa zan lalubo Mamman Bashar Ɗanliti a wannan zaure domin ya mana ƙarin haske a wannan tattaunawa tamu, domin mu ji shi ne dai ake wannan dambe a gidan dambensa a jihar Kano.
Don saita wannan waƙa a matsayin waƙar jiran wayarku.
To ga shi muna neman Mamman Bashar Ɗanliti a wayar tarho domin mu ji ya masu kallo fashin baƙi a wannan tattaunawa da muke. Masu kallo, za ku ci gaba da taya mu sharing irin waɗannan shirye-shirye da muke yi a wannan kafa tamu ta Matatar Gaskiya TV da kuma Damben Mazaje TV. To muna kan neman Mamman Bashar Ɗanliti a wayar tarho. Kamar yadda na yi muku alƙawari, za mu lalube shi mu ji ra'ayinsa domin ya wa 'yan kallo masu kallon dambe a Najeriya fashin baƙi a wannan zaure namu. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Za ku ci gaba da taya mu sharing da kuma bibiyar tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma wato X, wato Twitter kenan. To yanayin na'ura, muna neman Mamman Bashar Ɗanliti a wayar tarho domin mu ji ra'ayinsa, amma wayar dai tana ringing, maybe kamar yadda muka ji yana wato yana kan abin hawa, amma muna ci gaba da lalubarsa. Na gaya muku harkar dambe harka ce wacce ta take da sarƙaƙiya ga ɗan kallo, ɗan kallo wanda shi ƙila wani a waya yake kallon damben nan, wani kuma shi ba alƙalin wasa ba ne, abin da ya fahimta ba shi alƙalin wasa zai fahimta ba. Don haka masu kallo, ku dinga tsayawa kuna nutsuwa domin wato ku dinga fahimtar yanayin yanda wannan wasa yake. To muna kan neman Mamman Bashar Ɗanliti dai domin yi wa masu kallo fashin baƙi a wannan lokaci kuma a wannan zaure namu na mu tattauna. Muna kan neman Mamman Bashar Ɗanliti kenan, mai gidan damben jihar Kano a wannan. Assalamu alaikum, mun samu Mamman Bashar Ɗanliti, masu kallon mu. Mamman Bashar Ɗanliti, barka da safiya. Barka da safiya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Muna tare da Mamman Bashar Ɗanliti, mai gidan damben jihar Kano kuma sarkin sarakuna na masu harkar dambe a Najeriya. Mamman Bashar Ɗanliti, barkanka da shigowa wannan zaure.
Aliyu Muhammad.
Barka da shigowa.
Aliyu, duniya sai Allah.
Allah ya taimaki sarki.
Ya garin ne?
Lafiya lau sarki. To sarki, a gurguje akwai batu na damben da ake yi, wanda wannan damba shine wanda ya fi ɗaukar hankali a Najeriya, shine damben Sarki Garkuwar Cindo da Autan Mamman. Wanda damben an kalli yanda ake damben, ana yin damben kare jini biri jini. Yauwa, to masu kallon mu a Najeriya wasu suna ta kiraye-kirayen waya, wasu kuma suna kawo ƙorarrufukan su ta comment, wasu kuma suna kiran waya kai tsaye cewa wai wannan dambe ya kamata a ce, wasu ma suna ce a yanke wannan dambe gaba ɗaya, hana su dambe. Wasu kuma suna cewa a'a, a dakata da damben, ganin cewa an yi damben nan wancan sati 2 da ya wuce, an yi damben nan kare jini biri jini, kusan kowa ya wahala cikin su. Sannan kuma an zo wannan satin an sake yin damben nan, wato shekaran jiya kenan ko shekaran jiya ne, an sake yin damben shi ma kare jini biri jini. To wasu suna ce a'a, a yanke wannan dambe, a hana su dambe ma gaba ɗaya. Wasu kuma suna ce a'a, a tsaye da damben, a ɗauki dogon lokaci ba a sake yin sa ba. To muna tare da kai, ka ji ƙorafe ƙorafe na 'yan kallo, me za ka faɗa?
To na farko dai abin da zan ce, Aliyu Muhammad, wannan shine wasa tab wanda yake local gafi a duk duniya ma. In dai a harkar da wannan.
Haka yake. Haka.
Dan kaga wasa ne gabi wanda ba a gamu ko ba mai yadda ya faɗi sai kuma ya samu arziki.
Haka ne. Haka ne.
Saboda tsananin gaba.
Haka ne.
Saboda ka kula ai kaga wannan satin Autan Mamman an ce idan ya buge za a ba shi naira miliyan 1 da babur.
Haka ne.
Shi kuma Garkocin da an ce za a ba shi 500,000. To kaga idan da a ce babu gabi, babu wa babu gaba a kan wutan ba.
To ko ganin za a yi wani ma ce a bari ka buge ni, ka buge ni dan ka samu ka bani 500,000 ɗin, ko kuma ka bani mashin ɗin ka ɗauki miliyan 1, ko kuma ka bani miliyan 1, ko kuma ka bani 500,000. Yanzu a cikin wasu na tabbatar da cewa waɗansu za su iya cewa a yi musu haka.
Haka ne.
Amma ka tafi da tsabar gabi ce wasan ba mai yadda ya faru, ko mota za ka sa, ko mota za ka bashi, ko miliyan 10 za ka bashi, wani garkocin da ba zai iya faɗuwa ba, shi ma autan Mamman ba zai iya faɗuwa ba.
Eh, saboda kare martabarsa.
Saboda kare martabarsa. Kuma abin da ake so a cikin kowane ɗan dambe ya yi koyi, ba magana kuɗi yake sawa a gaba ba, ya zai kare mutuncinsa, ya zai kare darajarsa, ya zai kare darajar garinsu. Kuma wannan wasa ne, wannan gabi ne, kuma haka ake so kamar irin ƙasar Senegal da ƙasar ƙasashen duniya wanda suke guda ba mai yadda a ci shi dan wani abun duniya. Ya fi son ya riƙe wannan rekod din nashi, in ya riƙe wannan rekod din nashi ya fiye masa wannan abun nan. Kuma idan ka saka wannan aƙidar zai zama cewa yara masu tasowa yan baya su ma suna riƙe wannan aƙida, amma shi ne sa ga dan baya lalace. Yanzu nan gaba ma dan ban yanzu za a iya cewa dan ban idan za a sake shi za ka daɗe ba ɗauki kamar yadda mutane suke cewa a ɗauki lokaci, za ka daɗe ba a yi shi ba. Ana iya cewa dan ban za a maida shi kuɗin shiga ₦5,000 5,000, kuma ga garin da za a yi shi. Wasu za su biya kuɗi don su kalli wannan wasa saboda sun san ba mai yadda wani ba magana wasa ba mai yadda a ci.
Haka ne.
Kaga wannan gabi ne. Kuma ko waɗansu sun yi magana cewa suna ta cece kuce akan magana cewa ya za aka yi ayi garkocin do autan Mamman ya buge shi a wancan satin ya yi gwiwa ba bayar ba. A suna muku.
Mutane sun kawo wannan ƙorafin ma.
To na farko duk wanda ya kalli wannan dan mai sa bidiyo ya kalla, ba wani cikin mutum kashi 100 da ƙyar kashi 10 da suke filin na sun ga cewa gwiwar garkocin da ta faɗi ƙasa. Sannan kuma wanda yake wannan wurin ya tabbatar da cewa idan marafalin nan ya je ya busa ya ce zai tafi lalibe sai an je bidiyo a duba gwiwa, to na da lashin shi ma za a yi. Saboda me yasa? Lokacin nan ana ganin garkocin da zai kife kif. Idan ka duba wancan wasan na gaba, ai garkocin da ya buge autan Mamman wanda ya ke dungura da kai, kaga a ba ba da dungura. Shi kuma ya zai ko zai buge shi ko ba gane ba flat sai ya fali ya busa ya masa maganar gwiwa.
Haka yake.
Sannan shi kansa autan Mamman gula dan ban ci gaba da dukan sai idan ya san da cewa ka'ida kai ya wani.
Ba irin wannan kisan yake so ba ko da ma misali.
Yau wasan da shi ba tsayawa yayi ba. Ƙoƙarin yake nan kuma da yake so yake sai ya kife gaba ɗaya. To Tsayawa za a ce an tafi wani rafali gwiwa, amma kaga ko ta dan kallo shi kullum tunanin sa cewa a ai kaga ai kawai ai an yanzu da ya busa da an cece shi.
Haka yake.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Wannan abu ne wanda duk wa kowa san zuciya sai shi gurba na son nashi, shi ba are yana son nashi.
Haka ne.
Yanzu kamar dan da ce na Alasan da aka yi na Alasan da shi da wannan laifin rafali ɗaya ne. Ba bai kamata ba a ce har ana dambe a ce zare kan ma zare zai ware tunda an ce an yi suna fit sai sa aka suna fit.
Eh, saboda kwancewar zare.
Yawwa, a daura sama, a daura tsakiya, a daura ƙarshe. Bayan da za a yi ko da zare ya ware ba zai buɗe gaba ki ba.
Haka yake.
To amma da ya zo su busa ɗin nan kuma sannan shi rafali idan ana amarya ko da zare ya ware in dai ba warewa ya gaba ki ba bai kamata ka busa ba. Amma duk wani kuma shi ko bai taɓa tsammani bai yi tsammanin cewa za a faɗi ba a inda aka ɗauko dan ba. Tunda ka ga zuwa daga nesa sai ya busa fi fi sai da ma ya zo jikin su tukunna sannan aka faɗi.
Wato damben jiya kenan.
Dan ban jiya kenan. Sai da ma zo jikin su aka faɗi. To kai ya riga ya busa, kowa ya gani, duk duniya kowa ta gani. Ya riga ya busa kuma har ya zo jiki aka wannan faɗo aka ba dama ce kuma a zai ba da kisa a wannan wurin. Tun daga nesa ya rugo da gudu yana busawa sai zo wannan wurin.
Haka ne.
Aka ce a maida.
Sarki sarki kafin Da na so kafin za mu zo kan wannan ɓangare din duk da cewa a gurguje na san kana kan hanya.
Aka yi hayaniya har ya faɗi.
Eh, bara mu dan ƙara dan taɓo dai shi maganar damben autan Mamman ɗin da shi garkuwan Cindo. Yanda mutane suke cewa damben nan ana yin kare jini biri jini, wanda za ga duka sun jigata junansu. To misali wasu da suke ce a'a tsagaita wannan dambe, ba su ce wai a'a daina damben gaba ɗaya ba. Me ya kake kallon ra'ayin mutane na ce a'a dan dakata damben a ɗan dogon lokaci ba a yi shi ba, kila damben sai ya ba da sha'awa?
Wannan maganar suka faɗa daidai ne. Duk wanda ke goyon baya ga ai bai kamata ba a ce ana yin damben yau da gobe ba. Kuma sai a ɗauki wani lokaci kuma ka gane ba a yi ba, amma ka kula abin da yake kawo waɗannan abubuwan talauci.
Haka ne.
Idan yau an kamata a ce wannan damben da aka yi na autan Mamman da shi da garkuwar Cindo kamata ya yi ba za a sake yin su ba sai shi wata 6 ko shekara ɗaya.
Sai ya fi ba da sha'awa.
Ya ba da sha'awa, dalilin abin da ya sa kuɗi ne ake kowa da arzikin da zai ci. Kamata kun shi kansu kuma kamata a ce wannan wasan da za a yi shi kuɗin shigarsa ya kai ₦5,000. Kamata ya duk wanda zai wannan wasan Ya kamata yana da kuɗi ya kai miliyan 10.
Haka ne. Maimakon ya kamata a ce damban in za a sake yin sa, a ce an ta tallace tallace a gidajen rediyo, an ta tallace tallace a gidajen TV, kamfanoni sun zo sun sa hannun jari, saboda wasa ne wanda shine yanzu duniya take so ta gani.
Yawwa, sun sa hannun jari wanda an sa an yi tallan shi sosai da fiye da maka, kuma an numo ɗan wasan nan sun san ciwon su kansu training. Kuma da cewa akwai yawa a cikin wannan wasa.
An je an ɗauke su, an ɗauke su suna training, an ɗauki wancan yana training, abin zai fi ba da sha'awa.
Zai jawo hankali na duniya ga baki ɗaya, kamfani su ta sponsor, kuma masu arziki ta sponsor, wani matata zai yi.
Haka ne.
Ka gane? Wani matata zai yi na yi tuwa ne.
Haka.
Wanda ce na yi tuwa ne, ko ba gane ba, eh?
Haka ne.
Idan aka kira mutum kowa na iya buge kowa, ko ba gane ba?
Haka ne.
Amma da irin wannan dabban bai kamata a ce an yi shi gobe an sake yin shi ba. Shi ba akwai yan damban, akwai damban da yawa wanda bai kamata a kai ana yin.
Haka ne.
To kamata ne a ce ƙasar nan mun samu ci gaban da zai zama da cewa irin waɗannan manyan 'yan wasan suna da abin yi, suna da abin da za su kashe, suna da abin da za su yi. Sannan gaba ba ko da ba ne, akwai matasa masu tasowa. Idan mutum ya challenge ɗin ka zai zo idan ba da kai sai a yi talla.
Mamman Bashir Ɗanliti, ganin cewa gidan damben nan ba gidan dambe ɗaya ba ne a Najeriya, akwai gidajen dambe da yawa, kuma waɗannan yara Garkuwan Cindo da Autan Mamman kusan cewa a gidan damben jihar Kano suka fi fafata wannan wasa. Misali, na fahimci, na ji ra'ayinka cewa lallai kai ma kana goyon bayan a ce wannan dambe an ƙara ɗaukar dogon lokaci ba a yi shi ba. Kuna da ƙungiya a harkar nan ta dambe, ƙungiyar masu gidajen dambe ta Najeriya. Kana ganin yanzu idan yanzu kai gidanka baka yi wannan dambe ba, wani kuma ya je ya gayyace su ya ƙara sa musu kuɗi, kana ganin ya kamata a yi damben?
Eh, to ai kana ji na ko? Ai abin da sai nake ce maka da farko, duk abin da ke faruwa rashin manaja. An yanzu a jihar Kano. Haka ne?
Haka ne, eh.
Hello?
Haka yake, haka yake.
Kuma ba wata mamma a jihar Kano ke tunda za a bayi training ɗinsa, za a yanzu kamar ni da sai yana jihar Kano yana training yana komai. To yanzu misali sai Lagos ta ce to za a san wannan damba. Za a yi wannan damba. A ga mutanen Lagos su kalli damban nan. Wani kuma daga nan Lagos, to ciya ma eh wannan damban muna son a sai mana da shi kaza.
Haka ne.
Ga Garkuwar Cindo, ga Autan Mamma. To kai Autan Mamma da Garkuwar Cindo za a sai da wasan nan kaza. Yanzu misali na sai da wasan nan miliyan 5. Eh? Na ɗauki miliyan 2, na ɗauki miliyan 2 biyu na ba su.
Haka ne. Haka.
Ana samu miliyan, na samu miliyan 1.
Ka samu miliyan 1.
Ko ba gane ba?
Eh.
Eh?
Kuma duk inda za a yi wannan wasan dai gaskiya za a samu abin da ya wuce miliyan 5.
Yawwa, misali ba ai kuɗin shiga naka da dan ma wasan in dai an yi tallan sa, an yi tallan shi yadda ake so, dan an ce 5,000 5,000 ko 3,000, amma da farko za a haska shi layi ko bayan kwana 3. Ko ba gane ba? Sannan mutane da suke shiga gidan damba kyauta, ko ba gane ba, ko ƴan ƙungiya ne ko kuma ƴan wane ne, ni ma da zan zo daga wani wuri ko zan zo mutane na sai na san
Haka ne.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Ni ma da zan zo daga jihar Kano zo kallon wannan wasan sai na sai tiket. Ba da shiga wurin ka saboda kuɗi aka sa a cikin wannan wasan. Shi ma Autan Mamman zai zo da yaro guda biyu ko uku sai sun sai tiket.
Haka yake.
Tunda kuɗi ya aka biya shi kuɗin sa.
Haka yake.
Eh, sai aka ce to yanzu an sai wannan wasan, kamar yanzu example aka ce a Maraba an sai wannan wasan naira miliyan 5. Ko ba gane? Bi magana za ba naira miliyan 5. Kai Alasan ga garkucin ga miliyan 1.5. Eh, Autan Mamman ga miliyan 1.5. Eh?
Haka yake.
Da wurin ka suke kuma kai nake ba su training ga naira miliyan 1. Wasu da training ko ga kaza za a bashi. Ka mun siyar ma da wasan nan, mun siyar ga jami'an jarida, a ta talla, a ta talla, a ta talla.
Haka yake. Haka yake.
Eh, tabbas zai dole sai an yi wannan wasan. Ko ba gane? Haka aka fi ci gaba.
Haka yake.
Eh. Abu take.
Misali sarki, a gurguje, ka ɗan taɓa min wani waje wanda nake so mu yi magana kamar yadda na faɗa daidai da cewa kana kan hanya. Bara mu ɗan taɓo maganar Alhassan da Bahagon Alkamsila babba shi ma a gurguje, ko da minti 2 zuwa minti 1.5 mu baka ka yi magana kai. Damban Autan Mamman da damban Garkuwan Alhassan da Bahagon Alkamsila babba. Kamar yadda ka faɗa, an yi damban na farko, zaren Alhassan ya kwance, alƙalin wasa ya hura. Aka zo da ƙarshe kuma aka zo aka buge Alhassan da alƙalin wasa, an ga alƙalin wasa bai ba da kisa ba. Kuma sai aka ga an zo an ce ka ce a duba bidiyo, an duba bidiyo, da ƙarshe aka ga an ba da kisa, har muka ga shi Bahagon Alkamsala ba yayi sujada, ma'ana sujada irin ta sujada shukur ta jin daɗi. Me ya kawo aka yi haka bayan alƙalin wasa bai ba da kisa ba?
To na farko shi alƙalin wasa wannan kuskuren da ya yi na busa wannan abu na ɗan zaburar da ya yi na busa wannan wasan. Ka san ɗan alƙalan wasan mu local ne. Kullum tunanin su kila ma su zo gidan damban.
Ba tare da cewa ma kila ba bai da ₦500. Ko ba gane ba, ko bai da 2,000.
Haka.
Dan an ɗauki alƙalin wasa banza. Ko su kansu ƙungiyoyin da ba su ba fiye ba wa alƙalin wasa daraja ba.
Haka ne.
Ko ba gane ba, a ce an ba shi wani abu na kirki wanda zai ci abinci ko zai wani abu ba.
Kuma shi yana cikin ƙashin bayan wannan wasan.
Yana da cikin ƙashin bayan wannan, saboda shi ake control, inda ake control ɗin abin. Kamata a ce yau ɗan wasa, yau referee ɗin nan, duk wanda zai zo ya busa wasa irin wannan wasan, babban wasa, zai zama da cewa da ko daga wani wuri zai taho ko kuma best referee ne. Kaga wannan zai ƙoƙarin cewa ya zan yi gyara wannan wasa. Sannan za su dinga su, ko ba gane ba. Za su zo su dinga sawa suna stamina, suna wuri kaza ga wuri kaza.
Haka yake.
To amma idan ba jihar Kano ba, inda ake musu stamina. Eh.
Haka.
Dole suna da kurakurai da abubuwa. Kaga kai shi ma ka solatif ma da kasa bai kamata a ce an daura dan dan solatif ba ya kunci ba. Eh.
Haka yake.
Kana ina zaka samu solatif zai kunci? Kaga wannan ba daidai ba ne ba.
Haka.
Eh. To amma daidai gurgurdun muna daidai gurgurdun, ni dai na gurgurdun gurgurdun na da kiyaye waɗannan abin a yi kaza, amma abin in yayi yawa ba za ka iya control ɗin mutane gaba ki ɗaya.
Haka yake.
Idan kula coach ko can ba da suke coach ɗin ba su ma san me suke ba. Ba sa tsayawa su duba wasan da ga wane ne. Yanzu ka duba cewa duk lalacewa arewa, wai ɗan ƙaramin yaro ne, wani ɗan ƙaramin yaro aka kawo shi, wai shi ne kusan alamar. To kaga abin da yanzu na sani yaron mamma.
Abin ya zama kamar wani comedy.
Ya zama kamar comedy, ko ba gane ba.
Haka ne. Kuma alhalin wasa ya wuce comedy.
To bayan kuma yanzu wannan wasan wani da muke dan wasan sa wani asarar 500,000.
Ƙwarai kuwa.
To amma ka gane dashin abin sa yasa alaka sai yaron shi ne mai kocin.
Saboda sarki, in baka manta ba, an yi lokacin da in aka buge kai a matsayinka na ɗan kallo, aka buge maka ɗan wasa, akwai wanda masu tafiya su manta motarsu a gidan wasa. Su manta, kaga tsada dai irin na mota, a ce saboda zafi ka tafi ka manta motar ka, sai ka je gida ka tuna ashe wai ka zo a mota.
To ko ba gane ba. Ko ga mutum yana kuka, ko ga mutum yana kuka. Ko kuma kan to kaga irin wannan abin za a kare hakkinsa. Da farko kaga su kusan ba su tabbatar da ta ba wani coach a Najeriya, wani ɗan dambe wanda zai zo gidan dambe. Ko ba gane ba.
Haka.
Zo gidan ba cikin dambe yana ba wa dambe training. Babu shi.
Haka yake.
Saboda ba san ciwon abin ba.
Haka yake.
Eh. Kuma za ka duba yadda ka aiki ya ba wannan training, ya ba wannan training. Ba za ma su iya zuwa gidan damben ba, ba wani training, dan wasan training da su ci amfani shi ba za su yi ba. Kuma ana biyan su abinci a gidan dambe.
Haka yake.
Eh.
Mamman Bashir Ɗanliti, da yake ka daɗe kana wannan harkar wasa ta sport. Tun daga kan kayi horar da 'yan wasa kamar irin su kokowa da sauransu da sauransu, ka horar da irin 'yan wasan kokowa wanda sun shahara a duniya.
Yanzu haka muna stadium muna training.
To, misali, na san wasu wurare kamar irin wasanni, irin wannan alƙalan wasa, za ga in za su shiga su hura irin babban wasa irin haka sai sun yi rantsuwa. Me yasa ba za ku ɗauko irin wannan salon na rantsuwa, ɗan wasa alƙalin wasa ya yi rantsuwa kafin ya shiga hura wasa ba?
To ba a biyan su, ka gane ko, ba a biyan su kuɗi na kirki. Sannan a wasan in suka busa ba a ba su kuɗin kirki. Wasan da ya ci gaban da za a ba su kuɗin kirki ba. Sannan kuma su ma it's not serious akan aikin. Na ce ma coach ma da ke koyarwa, shi coach da ke koyarwa baya iya zuwa ya koyar da abin da ake so. Sannan ya zo gidan dan dubawa yake ga maula dan maware da gidansa wanda ya zo.
Ba zai ba shi kuɗi.
Ba zai ba shi wani abu. Eh?
Haka yake.
Sannan abubuwa ne da yawa gyaran da ke magana fa, abubuwa ne gyara da yawa. Yanzu bayan da za a yi a ce makaɗi, shi kanshi makaɗi ya kamata ce a bashi abu na kirki. Idan ya zo wannan abun zai yi. Da to in aka bashi miliyan 100 kuɗin abinci, idan ya ga mai bashi ɗin nan ba wai ƙoƙari yake ya za a gyara dan wasan ba. Kokari yake ya za a yi samu kuɗi. Yau ya duka kuɗin da yake.
Haka yake.
Abu da babu doka, babu doka, kuma kullum so muke wata rana Allah hankali a hankali, ko in mun wuce ko kuma yan baya sun suka zo su gyara. Amma akwai matsalar tsalo ne da yawa a cikin harkar damba da yawa. Mu ne dai muke je je gwargwado. Yadda da ganin yawancin ƙungiyoyin damba ba su iya yin competition ko ba su iya haɗa wasan lokal gabi ba ya tashin hankali ba.
To kenan na fahimce ka, nan gaba za ku dinga ku ɗauki mataki musamman ga kan alƙalan wasa in aka ga alƙalan wasa irin wannan wajen horarwa.
Shi ma yanzu wannan alƙalin wasan da ya kuskure, ai dole zai ga kuskuren da ya yi. Dole za ka fashe.
Haka yake.
Dole sai aka fashe ɗinsa, don za a zo da shi a cikin dalili, sai an tambaye shi hujja me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, bayan ya sa zari, ya sa sulafi, wani ne ya sa sulafi, ya aka kaza, menene hujjojin da kai kaza.
Haka yake.
Yanzu ka kula a cikin a jihar Kano za a duba idan wani akwai wasa da aka da garkuwar da wannan da abin da wata mama sai da aka jera rufin da aka ce wannan ne zai busa, sai kallo suka ce a wannan ne zai busa.
Eh, mun gani mutum uku.
Sai suka ce Aminu ne zai busa. To kaga wannan ma shi kansa ya samu promotion.
Haka yake.
Amma duk da aka rashin kishi da mutane, shi Femi da aka sanar cewa ba zai yi Zai iya yin kuskure a cewa, amma ƴan kallo kiran suka dinga suna ba shi kuɗi saboda zai musu abin da suke so. Kaga akwai yunwa.
Akwai.
Akwai yunwa take za ka yi alƙalin wasa, alƙalin wasa ka ba shi kuɗi dan ya zai abin da ba daidai ba.
Kaga za a samu cin amana kenan.
Kaga mutane suke ba da promoter din cewa dan Arabali yayi san.
Haka.
Su ƴan kallon kuma idan ya yi san zai kuma zo su ce da yasa aka yi haka.
Haka yake.
Mutum kusan da jira zai karɓi cin hanci da rashawa ko zai abin da ba daidai ba, yana abin da ba daidai ba kuma ka kira shi kana ba shi kuɗi.
Haka
To wani abu ne ga yana dai za mu zauna dai mu ga menene wani irin gyara za mu yi.
Haka ne. To da ƙarshe Mamman Bashir Ɗanliti, cikin minti 1 me zaka kulle min da shi?
Shi ne nake ce maka shi wannan damban da aka zo aka yi, kasa abin da mutane suka su gane cewa ya ake alakan shi ya buge a can wurin ba buge nan kuma aka buge shi aka ba da.
Mutane sun yi ta ƙorafi kan wannan, da ko da safen nan na wani ya kira ni a ta wayar tarho akan wannan ƙorafi din.
Yawan wancan ya busa. Shi kun wannan ka kula a damban da ka duba ɗaya ka duba damban da aka buga damban tsakanin Babu Alikan suna da abin da Babu Alikan suna da wani hannu ne ya haka ya kafa ya haka da alaƙa da kafa. Hannun shi ne hannu na hagu. Sai ka duba bidiyon bayan ya naushe shi alakan ya ƙara matsowa yana kai kama sai ta faɗo hannun naushin Babu Alikan suna. Sai ya tuya ƙara hankalawa kuma shi ma wanda kafa sai zama ba naushi ya kai ya ƙara da shi ya zai faɗi. Sannan rufanin shi a wannan wurin shi fa ƙoƙari yake ya zai wanke wancan.
Laifin da ake ganin wasu suke ganin yayi da farko.
Yawwa, sai ya shiru kada wani mutum bai cewa a sai ka bayar ne, sai ya ce wai a'a, wai a maida su. Duk gurba su suka ce a'a, su a je a duba bidiyo ɗan wasan su.
Protest kenan.
Yawwa, suka ce idan ba su da gaskiya to a maida su. Idan kuma suna da gaskiya ba su kisan su.
Aka je aka duba bidiyo.
Aka je aka duba bidiyo cewa hannun ya naushe shi kuma wurin ya tsara masa Alasan ya zabura sai hannun kafan Alasan ta ɗaya kai ɗan kafan shi ta faɗo hannun naushin wannan.
Haka yake.
Ya ƙara ko ba gane ba.
Haka ne.
Kaga a rubutan dai idan da kafa maka naushe mutum ka buge mutum ya wadi kasa ya wadi.
Eh, in ya riƙe kafa, in ya riƙe kafanka kuma shi ma ya buge ka, ka faɗi.
Ya wadi. Ko ba gane ba, ba sai mutum an sumar da shi wani plus plus. Ko wannan fa su ya faɗi.
Wanda a ƙa'idar dambe ko ɗan yatsan ka ya taɓa ƙasa faɗuwa ce.
To ko ba gane ba, yana cewa ne kusan da yawa wane ya fi wane muni.
Haka ne. Haka ne.
Eh?
Haka ne.
To kaga a wannan wurin dole da aka ja duba bidiyo a ganin cewa dole ne a bawa yaron nan kisa ya kisa. To amma mutane abin da suke dubawa cewa wai ya za a yi, ai ya kamata a yi balancing. Ba balancing ake dubawa ba, duniya tana kallon mu, mutane suke kallo a ƙasashen duniya sun fi na gida yawa.
Tunda wasan ya zama international yanzu.
Yau idan ana sayar da mabiya 1,000, shi wancan yana da mabiya guda 10. To wannan hakkin da mutane 10 nan dole ba musu hakkin su.
Haka yake. Haka yake.
Ba za a ce a dan yana da shi wannan ya mabiya ba, a ai a karɓi da wancan ba da wannan wasa ba ne ba haka ba ne ba. Za a kashe wancan ba.
Haka yake.
Yanzu ai an zo an yi dambe tsakanin wannan satin da Garkuwar Cindo da wata mamma. Kana kallo ba wata mamma ake ta zuba kuɗi. Ana ta zuba mai kuɗi, aka ce kuma idan ya buge za a bashi miliyan 1 da mashin. Eh? Amma kai sa ai ni raina ne ba ta kashe ni idan a wajen Garkuwar Cindo cewa a'a ba liƙa bar ko kuma ba. Ai kaga an kashe ban zuciya kashe ba yi. Eh? Haka ni ma na tsaro ba da ba fara liƙa masa. Ai kaga na ƙara masa ƙarfi. Eh?
Haka.
Ko ba gane ba. To amma abu sun ce a'a ai na fa ƙaunar Garkuwar Cindo da
Tunda shi wannan bai samu mai liƙa masa ba, dole a samu a ƙarfafa masa gwiwa.
To dole a ƙara masa gwiwa, ko ba gane ba.
Haka yake.
Kuma Allah ya sa wani ya zo ce shi ya bashi 500,000 inda ya buge shi ba. Kaga ya yi daidai. Kuma haka za ka dan mun ba kisa. Shi da bora ya ba wa autan mamman mashin.
Haka ne.
Shi kuma wancan ya ba wa Garkuwar da 200,000. Eh?
Haka.
Wanda ba kisa ba ko?
Haka.
Shi kuma ya kawo mashin ya bashi, shi kuma wancan ya kawo 200,000 ya bashi.
Haka yake.
Eh? Shi kaga ai haka ake so. Eh? Amma za a yi za ka zo ka yi adalci, ba wani magana ba'ari, ba wani magana, amma ba za ka hana kotun ya yi ta ce ku ce ɗin sa saboda dama shi ne wasan. Wani ce an fi daidai, wani ce ba daidai Wani ce ba cikin nawa ba.
Haka yake. Wani ya ce ba a masa daidai ba.
Wannan Aliyu Abba wannan shi ne kuma kuna nan za mu tafi daga ko da me za a yi. Kuma sun sani ni na tafi na dawowa baya. Sun sani ko ba gane ba. Eh?
Haka yake.
Wani ma a nan wurin ɗan kallon tai sun taru Alasan bar gari ta. Wani ɗan wasa Alasan ya bar gari, ai kowa ma da mun riga masa. Mun ga gudu da sun bar jihar Kano. Mun ga kudawa sun bar jihar Kano akan dambe. Mun ga arewa sun bar jihar Kano akan dambe. Idan me aka tsaya gaskiya dole sai an dawo an mutum gaskiya, amma ba za a gane ba sai wata rana bayan babu.
Ba akwai dokar wato doka akan ɗan kallo a ce ya ce ɗan wasa ya bar gari ba, wannan dokar bata fara aiki ba ne?
A ai ba wai ai tunda ai zafi ta masa, da ta masa zafi dole ya faɗa abin da yake so. Eh, ko ba gane ba? Dole faɗa, amma sai muga za a aikata.
Haka yake.
Za a yi a aikace. Eh, wasa ne ai, za a samu luza, za a samu rashin luza.
Dole.
Abubuwa ne ga su da yawa, dole ne a hankali za a yi ta gyara, a hankali za a yi ta gyara, a hankali za a yi ta gyara.
To, muna godiya Mamman Bashir Ɗanliti da wannan lokaci da ka ba mu.
Allah ka ba mu lafiyar zaman lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Amma yanzu kowa yana so ya sai wasan nan, idan mu gidan dambe yana so ya sai wasan nan, za mu tsaya mu yi negotiation da shi. A yi magana kuwa za a sai wasan nan, a yi magana da shi nawa za a siyan mai da wasa, a siyan mai a zo a ko ba gane ba. Amma ni ba dole samu.
Ya kamata ku dinga baza hajojinku wajen kamfanoni, har yanzu kaman kun tsaye da kanku waje ɗaya a maganar gate kawai.
To Aliyu, ai mun baka marketing kai ma in ka samu sponsor ka ne.
Ina da percentage, ina da percentage.
Za a ba 25%. Eh.
To shikenan. To shikenan, muna godiya Mamman Bashir Ɗanliti. Assalamu alaikum. To masu kallon mu, Mamman Bashir Ɗanliti kenan muka tattauna da shi a wannan zaure namu. A batu na damben Garkuwan Cindo da Autan Mamman da kuma damben Garkuwan Cindo da kuma damben Alhassan da Bahagon Ali Kamsila Babba, inda shi Mamman Bashir Ɗanliti ya mana fashin baƙi ya kuma mana ƙarin haske akan wannan dambe wanda mutane suke ta ƙorafe-ƙorafe, musamman damben jiya na Alhassan da kuma Bahagon Ali Kamsila Babba, inda wasu suke ce a Bahagon Ali Kamsila Babba aka fara bugewa ba a ba da kisa ba, sannan Bahagon Ali Kamsila kuma ya zo ya buge Alhassan, kuma aka da ba a ba da kisa da aka bara aka ba da daga ƙarshe kuma aka ba da kisa, wanda shi ma Mamman Bashir Ɗanliti mana ƙarin haske akan wannan batu. Da kuma shi damben a Garkuwan Cindo da kuma Autan Mamman, wanda wasu suke ta ƙorafe ƙorafe cewa a tsaye da wannan dambe, wasu kuma suna cewa a ja lokaci kafin a ƙara wannan a sakin wannan dambe, wanda damben ana ganin ana yin sa kare jini biri jini. To kun je ra'ayin Mamman Bashir Ɗanliti da kuma irin fashin baki da ya mana akan wannan dambe. Mai gidan damben jihar Kano kenan a wannan zaure na muka tattauna da shi. Masu kallo, kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.